أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An rawaito hadisi daga imamuna Ja'far Sadiq salamullahi alaihi yake cewa duk wanda bai nisanci abokantaka da wawa ba, to lalle yana gaf da mene? Yana gaf da ya ɗabi'antu da irin ɗabi'unsa. Mana matuƙar kasan mutum wannan wawa ne ko kasancewa dolo ne, to ruwayoyi da yawa sun zo daga Ahlul Bait alaihi salam inda suke umartan mu akan nisantar abokantaka da su. Domin matuƙar mutum bai nisanci abokantaka da su ba, to a kwana a tashi wannan ɗabi'un nasu na wawanci lallai zai yi naso gare sa, ta yadda bai farga ba shi ma kawai zai ga ya fara ɗabi'u irin na wawaye. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mu. Shi yasa akwai wata kissa da wasu malamai suke nakaltowa cewa wani daga cikin wawaye yana da dokuna ko kuma jakuna guda 10. Sai wata rana sai so ya kwashe jakunan nan ya tafi da su zuwa garinsu domin ya saida su. Wannan jakunan guda 10 sai ya kaɗa su, da ya kaɗa su sai ya hau guda ɗaya. Da ya hau guda ɗaya cikin guda 10 nan sai ce kai bari in irga kaya na an gani suna nan a 10 ko an samu matsala. Yana irgawa sai ga guda 9, alhalin bai irga da wanda yake kai ba. Sai ce a'a, ya haka? Sai ya sauka akan guda ɗayan, sai ya koma gefe sai ya irga su duka. Sai ya gansu a sun cika guda 10. Sai ce a da na yi asaran guda ɗaya daga cikin jakuna na guda 10 saboda na hau guda ɗaya, to gwanda in taka a ƙafa har nisan da zan daure mai nisan da wahalan da zan sha domin in ci riban guda ɗayan da zan iya yin asara ta sanadiyan hawansa da na yi. Ku duba, ya manta gaba ɗaya, ya gafala da cewa guda 10 ne, na cikon na 10 shine wanda ya hau. Amma saboda wawanci sai mene? Sai yake irga guda 9, sai yake gafala da ɗayan da yake hawa. Sai yake cewa ya gwammace ya taka a ƙafa maimakon ya yi asaran guda ɗayan da ya hau. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyashe mu da aiki irin na wawaye. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.